Impactful in the Nigeria. First of all, the topic I want to discuss here is security challenges, security and civilians, as well as youth empowerment. This is the topic I want to discuss. I'm here to represent my commandant, who is Commandant Oyerinde O. Nelson. He gave me this paper that I should come here without anything. So when I read the content of the invitation, I saw resource person, but no topic, no time, and no date. I wonder, how can I do now? What if I come and they said, "This is not my time"? What will I do? So a taƙaice na zo nan ne kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. I don't know, da Turanci zan yi throughout.
You may wish to be combining the two because the major language of communication here is Hausa.
Hausa, okay.
But you can be combining the two.
Okay. A taƙaice abin da nake faɗi a nan shine, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abdullahi Musa Ali. Za ku yi mamaki, ni daga jihar Plateau ne. Wanda na san kowane state akwai representative a nan. A karamar hukuma ta ana kiran karamar hukumar Kanam. Farko, kafin in fara abin da nake so in yi magana a kai, I will give my brief biography. Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, a kungiyan agaji suna da abubuwa mai tarin alfanu. Ni na yi agaji amma ba ta wannan gefen ba. Wayanda suke Plateau sun sani. Lokacin da aka samu tashin hankali, akwai abin da ake koyarwa, wato sciences ta hanyar boko. Malaman da suke koyawa ta nan wurin gaskiya ba mutane ne masu musulmai ba. Saboda sun tafi, nace bayan da za a yi in bar 'ya'yana da ƙannena a cikin wahala. Sai na sha na ɗaure bentena, na fara koyar da wannan karatu na science, sai da ne shekara 9 ina koyarwa ba tare da state government tana biya na ko kobo ba. Wannan abun shine muke kira agaji. Za ka iya kai agaji da ƙarfinka, za ka iya kai agaji da iliminka, za ka iya kai agaji da dukkan nau'i na ɗan adam. A yau topic inda nake so in yi, ina son haɗa da ku da mu gaba ɗaya. Mu Allah ya kawo ni hanya ta gefen security, kuma zan yi magana ne akan matasa. So sai na haɗa security da kuma youth empowerment. Duk da na san zai yiwu akwai wanda ba sa jin Hausa a nan wurin, amma zan rinka haɗa abun Hausa da Turanci, Hausa da Turanci. So first of all, if we say security, we mean protection of life and property. But this is not security alone. In fact, we have what we call food security. Without food, there is a war. Without food, there is what? A war. If you are hungry, you will go extra mile to look for food. And without getting the food, you are going to steal. And when you steal, it is an insecurity. So also famine is another way of food security.
We have what we call health security. If you are not well, security-wise, you are insecurity. Because there is no way you work without health. This consists of what? Death, untimely death, unsafe health, and so many things. When you are in this one, you are in crisis. We have what we call economic crisis. If you don't have money, you are financially insecure. Take it, even fi sabilillah. How are you going to give fi sabilillah without having money? Ya za ka yi ka ba da kuɗi ba tare da ka ba da sadaka ba tare da kana da kuɗi ba? Eh? Good. So this is another part of security. We have environmental security. This is where we have environmental degradation, we have erosion, we have a lot of things that this environment will cause. Even pollution is part of environmental insecurity. We have personal security. This is where we are. Personal security is what you are to do by yourself. If you are not secure personally, there are a lot of things that you cannot be able to do it. The personal securities include even the physical violence and the rest of them. Alaikum salam. Then we have the political security. In the political security, this is where some people will go and lure you. "Come, let's join this. Let's fight for me." Like thuggery. You know what is happening? Idan an zo yin election, I said I will be combining the Hausas and the English. Idan mun ce security, wani zai ce, "Okay, yanda ake yin ake tsare lafiya da dukiyoyin jama'a." To security ya wuce haka. Sai na kawo example, na ce akwai abin da ake ta da shi food security. Yau idan ba abinci a Najeriya, mun shiga uku. A lokacin nan kaga ba wai babu abincin bane, abincin na nan amma yayi tsada, amma ga yanda hankalin mutane ya tashi. Balle yau a ce ba ruwan sama, ba ruwan sama, abincin bai yi ba. To ya muke gani? Wannan fa akwai tsada ne yayi kawai, amma gashi nan ga halin da muke ciki. Ta kai ta kawo yanzu wani zai ɗauki niƙa ya kai, wani babu yanda zai iya, ga yara da yawa, sai dai ya aika a zo a sace wannan niƙan da aka yi. To wannan na ɗaya daga cikin food security. Akwai abin da muke ce da shi health security. Duk wanda ba shi da lafiya, a definition na security, shi bai da kwanciyar hankali. A rashin kwanciyar hankali shine rashin security. Haka idan muka ce economy, economy ma haka ne. Haka idan muka ce environmental security, a'a, yaya ruwan sama yake? Bana Allah ya kawo ruwan sama, zaka ga har Niger na samu labarin cewa an yi flooding bana har Niger. Wanda na ɗaya daga cikin abubuwan da muke ce da shi environmental security. Sannan akwai abin da muke ce da shi economic security, rashin kuɗi. Wanda wannan rashin kuɗi shine zai jona mu da abin da muke ce da shi youth empowerment. But amma abin da yake faruwa shine sai na ɗan zaizaye security nan kaɗan tukunna. Yadda kuke ‘yan agaji, ɗaya daga cikin mandate na organization ɗinmu shine mu ne muke ba da license ma private guard. Even though ku ba private guard ba, but amma kuma mutane ne masu taimakon security. Idan kun ji wani abin da ya faru, in an sanar mana, yana da dama, yana da publicity. Za ka ga an ce wai mu gudu tare, mu tsira tare. Abin da kuka gani ba ku faɗi ma security ba, to zai zo da mu da ku ɗin gaba ɗaya sai ya fi ƙarfinmu. Amma idan aka faɗa, sai mu tackling ɗin shi tun da wuri. So based on that, within the securities, we have our own conflicts.
Within the securities, we have our own conflicts. And the reason is based on the way our act look like. The police, the army, the Nigerian Security and Civil Defense Corps, these are operative securities. All of them, you hear that protection of life and properties, protection of critical infrastructure. When you are protecting life and property, it's the same thing you are protecting critical infrastructure. Ba za mu so a ce wannan makarantar yadda aka gina ta wani kawai ya zo ya hau kwanon ya hau ɗibawa ba, ba zai yiwu ba. Kamar yadda ba za mu yarda kana gidanka kawai wani ya shigo maka kawai ya je ya ɗebo ma kayanka ba. Kawai kana tafiya kan hanya wani ya yanke ka da adda ya ce ka bashi wayan. Ba za a yarda da wannan abubuwan ba. So tunda ba za a yarda da wannan abubuwan ba, to ya za a yi? Dole security su acting a kai. But amma wani abu ne ya kamata, wane ne wanda shine head? Okay, an ce wannan ya protecting life and property, wannan an ce ya protecting critical infrastructure. Duk abu ɗaya ne. So the only thing shine dole ne mu zauna mu yi aiki tare, kuma mu yi aiki tsakaninmu da Allah. Da mu da soja da 'yan sanda da DSS, duk wani ma'aikacin tsaro, dole ne mu haɗu mu yi aiki. Idan an ce okay, to kai soja ba ruwa da jama'a. Yau idan yaron wani ya yi laifi, ya kamata a faɗi yaron wani ya yi laifi. Idan ba a faɗi ya yi laifi ba, gobe zai yi laifi fiye da wannan, jibi zai yi, kafin ka realizing wani abu sai ka fara yin laifin kuma ba a gida ba ma, ba a unguwa ba, a garin su ba, ya je wani waje. So information is very vital in security. Without your information, security will never work. Most of us, we are living in our offices. Nobody will give us information except ku ne za ku ba mu wannan information. So in ba ba da information ɗin ba, babu yadda za a ce okay, to ai aikin nan ya tafi yadda ake so. Dole mu ne muka raja a kanku ku ba mu information, mu kuma mu ga yadda za mu yi da information. Yau in ka zo ka ce ai na ga wani yana da bindiga, kawai shikenan, mu ba yadda za mu yi mu ce gashi wani ne ya gaya mana, a'a. Mu za mu je mu ce okay, to yallaɓai, eh, muna son mu yi searching a gidanka. In muka yi muka samu, shikenan, za mu ɗauka. Me kake da wannan? Ka zama terrorist. An gane? So wannan daga ciki shine kaɗan daga cikin ayyuka irin na security. Then youth empowerment. Because I don't have a lot of time, that is why I'm just summarizing it. If we say youth empowerment, the population of Nigeria, 64% are youth. Kashi 64 na mutanen Najeriya matasa ne. Daga ɗan shekara 30 ko 35 ya yi ƙasa, shi ne ake ce zuwa 18, shi ne ake ce da shi matashi. To, according to statistics, an ce mutane kashi 64 kashi ne na matasa. And I attended one seminar at Gombe. In that, the statistic shows that 18 million, 18 million drop out from school. Kashi a Najeriya muna da mutane miliyan 200. Sai aka ce miliyan 18 mutane ne wanda sun bar makaranta. Wanda sun bar makaranta. To, barin makarantar nan yana da abubuwa da yawa. Duk abin da kake idan ka sa ilimi a ciki ya fi. Ko da iya secondary school ka gama, ka kama aiki, ka kama wani aiki, kai ko da aikin gona ne, za ka ga bambanci. Ko da aikin gona ne, za ka ga bambanci da mutumin da bai yi ba. A nan a cikin ɗaya daga cikin security da na faɗa, na ce food security shine rashin abinci. Ya za mu yi mu encounter na food security? Shine sai mu ce okay, to mu dawo noma. Allah ya ba mu ƙasan noma. I read one book. I was very, very surprised. They told us that in Egypt, their main crop is cotton. And And they can only cultivate cotton within the River Nile. That is the only, and it is their source of money. Then I now said, how? From Kogi State to Borno State, there is no place that if you sow a cotton seed, it will not grow. Why? Then they told me that in Malaysia, their primary raw material is palm oil. And this palm oil, late Sardauna of Sokoto gave them the seedling 2.5 million. Because at that time, there was a very strong relationship between Nigeria and Malaysia. Then Sardauna said, "Take this thing to your own area." And now, 80%, the way we are depending on petroleum, that is how they are depending on palm oil in their area. Abin da nake nufi a nan kaɗan shine, mu mutanen Najeriya, ko kuma ce youth na Najeriya, mutane ne wanda suke ɗan son jin daɗi, mu kuma ba Larabawa ba. Wani littafi da ya gaya mun cewa mutanen Egypt, tattalin arzikin Egypt shine auduga. Amma a audugan nan, iya abin da inda suke nome shi, suna nome shi ne a bakin ruwan River Nile. Iya wurin kawai suke nomewa. Amma mu a Najeriya yanzu in ka tashi daga Kogi State, babu inda in ka shuka anguriya ba zai fito ya baka auduga ba. Har Maiduguri babu inda za ka yi wannan abu. Sai aka ce Malaysia lokacin nan 60s, kusan sai su baba ne wanda suke raye a lokacin. Sardauna shine ya ba su seedling, iri na manja guda miliyan 2.500. Ya ce ku je ku shuka a area ku, ku gani ko zai muku. A ciki saboda weather da sauransu an ce 800,000 sun mutu. Suka je suka shuka. Yanzu ɗin nan da nake gaya maka shine tattalin arzikinsu. Ka san wani abu yanzu a Najeriya? Idan kana son ka ga malamin jami'a zai ce maka ya je Malaysia ne ya yi PhD. Wal ku kuka ba su kwaran manja. Idan ka shuka kwaran manja tun daga Gombe har Lagos, babu inda kwaran manja ba zai yi ba. Babu inda ba zai yi ba. Me zai hana mu mu yi? Eh? Wani wanda ya yi wani statistic ya ce idan ba a yi ruwa ba a Najeriya na shekara 10 za mu iya mu yi noma. Na shekara 10 in ba a yi ruwa ba, Najeriya za ta iya ta ciyar da kanta. To ya za mu yi? So abu na farko da nake gaya muku a nan shine noma shine komai. Noma ba ce ka je ka tsuguna kana noma ba. Kiwo shi ma noma ne. Wancan shekara ina abin nan na kwamiti na aikin Makka. Sai na zauna na ga wani abu. Sai na lura yawancin masu tafiya Makka mutane ne daga Fulani sai mutanen ƙauye. Yanzu masara dan Allah nawa ake sai da buhu ɗaya? Naira 60,000. A naira 60,000 mutumin da bai yi aure ba ɗan shekara 18 zai iya noma buhun masara 30. Bai yi aure ba, bai yi komai ba, zai iya noma buhun masara 30 da taki buhu biyu. A Najeriya zai iya yi. So wani lokaci youth empowerment da ake faɗa, mu ne ba mu da zeal na yanda za mu yi youth empowerment ɗin. A'a, muna son sai wani ne ya zo ya pushing ɗinmu kafin nan. Amma yanzu ga wannan abu. Wannan ta hanyar mu kenan. Ta hanyar gwamnati shine alhamdulillahi gwamnatocin jihohin Arewa gaskiya suna taimako. Bari mance, bari comparing Bauchi da jihata wanda suke makwabta. Ina gaya muku ni ɗan jihar Plateau ne. Lokacin nan far back 1994 ina biyan kuɗin makaranta naira 120. Amma gwamnatin Bauchi har yau ba a biyan kuɗin makaranta. Har yau ba a biyan kuɗin makaranta. Abinda kawai za a ce maka biya shine kuɗin PTA. Kaga dole ne mu jinjina mata.
Gwamnatin Bauchi tana biyan scholarship duk shekara. The highest abinda mutum zai biya ɗan Bauchi a university shine ₦60,000 a shekara, sai abincin yaro da zaka bashi, sai kuma abin da bai je ya kawo ba, riga da sauransu, da kuma ɗan handout da sauransu. At the end of the day, gwamnati za ta sake ɗaukar ₦30,000 ta bada wannan yaron. Wani lokaci ma a shekara ɗaya sau biyu ake bayarwa. Amma mu ɗin ne ba ma son mu yi, mu ɗin, mu youth ɗin, mu ne ba ma son mu yi. Kamar yadda na gaya muku farko, mu ne ba ma son mu yi noma. Lokacin da former president ɗinmu, President Muhammadu Buhari, ya yi magana akan cewa duk ƙasar da fa ba ta ciyar da kanta, to wannan ƙasan fa tana cikin problem. Don haka mutane, mu fito mu yi noma, mu fito mu yi noma. Waɗanda suka fara fitowa su zage shi shine youth. Sun ce, "Kai ma ka fito ka yi noman mana, ka fito daga gwamnati house, ka je ka baza bayan ka yi noman mana." Shi ina ruwan shi? Buhari duk wata ana ba shi ne miliyan 30 tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Shi ne ya je ya ce, "Ni wannan abun ya yi yawa, a bani kashi 1 daga cikin kashi 10 daga cikin kashi 100." Ya ce sauran kuma a yi aiki ma talakawa. Kuma har yanzu hakan yake, miliyan 3 yake karɓa. In sada miliyan 30, miliyan 3 yake karɓa. Yau miliyan 3 ya ishe shi, har ya ci miliyan 3 ya bar saura. Kai ne a rana. Likewise, idan baka taimaki iyayenka ba, iyaye sun tsufa, ka je ka yi ko dubo, ka je ka yi karatu, ka yi iya abin da za ku yi. Don waɗanda su suke garinmu sun san waye ne. Na kai 300 level a university ina dako saboda me? In biya kuɗin makaranta. Duk wanda ya san yake mutumin Dangi, in dai ya kai shekara 30, ya san ni. Dole ne mu tsaya mu yi abun kanmu kafin nan mu nemo gwamnati ta yi, kafin nan mu nemo society ta yi mana. Gwamnati tana kokari, baran blaming gwamnati ta nan ba. Sai yan uwanmu masu kuɗi. Yan uwanmu masu kuɗi, Najeriya sai mu raba ta gida uku: gefen mu nan, da gefen Inyamurai, da gefen Yarbawa. Idan mun ɗauki wannan gefen, za mu ga kowa ya kama nashi. Shi Inyamuri ya ɗauki kasuwanci da sana'a shine nashi. Shi Bayarbe sai ya ɗauki karatun boko, ilimin boko da nashi. Su challenge ne ma a ce a gidanku ba professor. Kun zama abu an dariya za a yi muku. A ce gidanku ba professor, abin dariya ne. Inyamuri shi yasa ko ina idan ka je sai ka ga Inyamuri. Shagon shi shine wurin kwanan shi, yana sai da kaya. Zaka ga shine likitan garinku, saboda shi yake kawo muku magani. To, sana'o'i da suke yi na kasuwanci, zai je ɗauko ɗan uwan shi daga can ya kawo shi, yana taya shi sai da kaya ko kuma yana masa sana'a. Idan an tashi, zai ɗauki kuɗi mai nauyi ya buɗe mishi na shikenan, ya sake shi. Youth empowerment. Bayarbe zai je ya ga gidan talakawa. Idan ya je ga gidan talakawa, in akwai yaro mai hazaƙa a wurin, sai ya ce, "To, ni zan ɗauki nauyin wannan kamar loan, duk abin da yake so zan masa, amma za a rinka rubutawa." Idan ya girma ya fara aiki, sai a ɗauki yana mai da wannan abin da ya yi ya mayar. Wasu tun daga NYSC suke mai da wannan kuɗin. Yanzu NYSC suna biyan naira dubu, za su fara biyan ₦73,000 a wata 12. Ka yi makaranta, highest abin da ka biya ₦70,000 70 kowane wata, kuma iya shekara 4 ka yi. Kaga NYSC kawai gwamnati ta biya maka kuɗinka. To, wani zai yi wannan abun a NYSC, zai je garinku, zai zauna shekara ɗaya rum bai je garinsu ba. Shekara ɗaya rum bai je garinsu ba, ya tara wannan kuɗin ya je, "Ga abin da ka bani, gashi nan nan." Me kake ganin cewa wannan bawan Allah da ya maka haka, kai ba za ka gan shi da mutunci ba, tun da abin da shi ma ya maka kenan? To, mu masu kuɗinmu na arewacin Najeriya gaskiya ba mu da wannan. Masu kuɗinmu na arewacin Najeriya ba mu da wannan abu. Akwai wani masallaci a nan cikin garin Bauchi. Mun je muna karatu, Sai malami yake ba mu wani abun nan, sai ya ce, "Ka ga matan da ta gina wannan makaranta da wannan masallaci?" Sai muka ce, "A'a." Ya ce, to matan nan ta zauna ta bashi labari, ta ce lokacin da yaranta suna ƙanana, wallahi ba su da kuɗi, abinda za a ci a gidan ma wahala ake yi. Wannan matan ita ce take ɗauko kuɗi ta ba da yaran su je su yi karatu, ta ɗauko abinci ta ba su ci su je su yi karatu. Da ta zo, yaran nan sai Allah ya albarkace su, suka zama masu kuɗi. In fact, suna ɗaya daga cikin masu kuɗi a nan garin Bauchi. A makarantar da ce ana ce da makarantar Ahmadu Dan Fullo a can unguwar Sarakuna. Ya ce to matan nan ta gina wannan makarantar sadakatu jariya ne ma wannan matan da ta taimaki 'ya'yanta a lokacin da suke ƙanana, ita kuma bayan da ta iya. Kaga a nan alheri ya mata rana. Kawai ɗan abinci ne in za je makaranta gashi, ɗan kuɗi gashi, ita sai ta tashi ba ta da kowa, ga tsufa ya kama ta, har ta mutu ba ta da kowa, ta rasa menene za ta yi ma zuri'anta, babu. Sai ta ce to bari ta yi wannan abu. Sai ta gina wannan makaranta da wannan masallaci, ta ce wannan ta yi ne sadakatu jariya ma wancan mata. So in dai za mu rinka yin wannan abubuwan, to ba za a samu problem a arewacin Najeriya ba. Yanzu mu duba, mu ne yanzu, mu ne Boko Haram yake damun mu, mu ne banditry yake damun mu, mu ne kidnapping yake damun mu. Yanzu ga wasu ma sun fito, wasu Lakurawa. Mu ne zaka ga mutane, yara, wani ɗan shekara 20 bai san ina ya sa kanshi ba. Yanzu jiya muna nan kawai akan wani abu har an kashe mutum biyu. Mutum biyu aka kashe saboda abin da bai taka kara ya karya ba, satan waya. Idan mu ba mu ja youth ɗinmu ba, to mu youth ɗin za su kai mu su baro mu. Saboda yanzu idan ka ce, "Okay, bari in tare yaro na," to yaron wancan da baka tare ba shi zai zo ya samu yaronka ya influencing ɗin shi, shikenan shi ma ya zama bad. Daga nan inda yake tafiya kai ma za ka je. So nawa muke ganin irin wannan abu? Yaran masu kuɗin kuma su ne za su zo su zama 'yan iskan gari, saboda sun ki su taimaka ma talakawan. Kashi 70 ɗinmu na 'yan arewacin Najeriya, kai 80 talakawa ne, amma muna da masu kuɗi wanda za su iya su taimaka ma wa'annan. Ba mu ce ka taimaka na kyauta ba, ka yi ma kamar inda Yarbawa suke yi mana. Ka ɗauki yaro mai hazaƙa, ka yi masa duk abin da zai yi, in ya zama wani abu ya biya ka, ai ba zai mance da kai ba. Sannan kai kuma idan kai zaka nemo mutane. Yau in tailoring ne, an ce a kawo ₦50,000, iyayen ba su da ₦50,000, ka ce za ka biya ₦50,000 ɗin mana. In Allah ya sa ya zama tela har ya fara ɗinki, ya mayar maka ₦50,000 ɗinka, ya agreement. Yau idan ya zama telan nan, ko ƴan uwan shi in ya ɗauka ya koya musu telancin nan yayi, balle kuma kai ma za ka iya kawo naka, ni ma koya min nawa, zai yi wannan abu. So a nan ina nuna mana cewa mu ma mu tashi, mu ma youth. Idan mun tashi, sai kuma mu nemi agaji a wurin mutane. Mostly za ka ga 'yan siyasa sun zo, an zo an same mu a ofis, "Don Allah ka je ka kore mun mutane." Kowa ne zai zo da abun da bai taka kara ya karya ba. Yau wani mai kuɗin ba a bashi dama ba ne balle ya yi. Yau in kana da admission letter, gashi nan, ka yi mun kaza, na samu admission kaza, amma ba ni da hanyar kuɗi, ga admission letter ɗin, wallahi zai taimaka. But amma baka zo masa ta wannan sigan ba, ka zo masa ne da sigan cewa kana son ya baka kuɗi. To ya ɗauki kuɗi ya baka, gobe ya ɗauki kuɗi ya baka, jibi ya gaji. Ka gani? Akwai wani yaro, ina ganin yanzu ya gama medicine, almajiri ne, daga aike har ya zama ɗan gida, har mutumin ya je roki iyaye ya ce zai sa shi a makaranta. A makaranta Army Barrack ɗin ne ya gama secondary school. Yana gama secondary school ya yi JAMB, ya samu required point na jami'a. Mutumin ne ya ɗauke shi ya kai shi jami'a a Maiduguri. A Maiduguri ya daga cikin best student. Ai wani ba kyankyasa ba ne balle a ji koya yake. So mu din ma idan aka kyankyasa mu, dole ne ka ji za a gane cewa wannan mai ƙoƙari ne, wannan mai hazaka ne, wannan mai abin nan ne. Amma ya za a yi? Shine dole sai ka taimaki ka kafin nan a taimaka maka. Dama mutane da za su taimaka ma youth su ne masu kuɗi, masu sarauta da kuma gwamnati.
Gwamnati da masu kuɗi su ne suke powerful. Masu sarauta yanzu da ne suke da wa'annan factor, amma yanzu abin nan nasu, martabansu ya ɗan sauka kaɗan. Yadda za ka iya kaga yanzu kana yin wata maganan ma kawai za a ɗauke ka je a ce, "Okay, to shikenan, kai an cire kama yau ma a sarki." So ya za ka yi? Dole ka yi shiru. So roƙon da nake a nan shine ya kamata mu youth mu natsu, saboda idan ba mu natsu ba, to mu ne za mu zo da insecurity a ƙasa. Idan yanzu an je an kama wani babban ɗan ta'adda, sai ka ji an lankaya sunan shi da wani suna na Larabawa. Abun ɓata mana rai yake yi. Me yasa wa'ancan ba sa yi? Me yasa mu muke yi? Kuma duk lokaci da aka ce, an ce "A hungry man is an angry man." Mutumin da yake jin yunwa, to yana jin haushin kowa ma. Yau idan ka je, statistics zan baka shi ne, yanzu ga Bauchi, ka je ka ɗauki jare, ka ɗauki, let's say, wata unguwa wanda unguwan talakawa. Duk abin da za a yi a Bauchi ba za a taɓa yi a wurin ba. Ai an yi Boko Haram a Maiduguri. Ka taɓa ka ji an ce an kai attack a jare? Me yasa ba a kai ba? Me yasa abin yake faɗawa a kasan abin nan na talakawa? Shine a lokacin su kowa ma ya mutu, kowa ma ya mutu. So for that, ina jawo hankalinmu, 'yan uwa, da tashin hankali ba alheri ba ne. One, mu taimaka ma securities. Two, mu taimaka ma kanmu. Duk abin da za ka yi, ka yi alheri. Sannan ina son rounding up da mu muna son mutane waɗanda suke da tarbiyya na addini. Waɗannan 'yan agaji da aka yi su, ku ne shugabannin 'yan agaji. Duk lokacin da za a yi recruitment, duk lokacin da za a yi recruitment, ku je ku samu wanda yake da kishin addini. Ko da jiha-jiha za ku yi, ya zama na cewa mukaddara mu fara daga, let's say, Northwest, Kebbi, a samo kowane local government ɗan agaji mutum ɗai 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 kowane local government. A je a samu wani a ce wannan su ne mutanenmu. In digiri yake da shi, a bashi one star. In NCE yake da shi, a bashi inspector. Idan secondary school yake da shi, a bashi iya matsayin shi, grade level 3. Bi iznillahi ta'ala, one, kun taimaka ma security, sannan na biyu an taimaka masu wa'annan yara. Idan suka je, ba za mu yi ɗiban karan mahaukaciya ba. Kamar lokacin sojoji, a lokacin mulkin soja, za ka ga malamai suke ɗebo mutane suke ba su. Hardly ka ga mutumin da malami ya ɗauka ya kai ka ga ya misbehave. Mu ne muke wurin, kuma mu ne muka san abin da yake faruwa. So wannan ina yi ne da shugabanni na agaji na Najeriya. Duk inda ka ce za ku yi wannan abin ku. Akwai wani ɗalibi na, ɗaya daga cikin wanda na koyar da su a lokacin da ake yin wannan abu. A yau ɗin nan memba ne na reps. Lokacin da aka yi recruitment, last recruitment abun nan namu a organization ɗinmu, sai da ya ɗauki mutum 85. 85, kun san yadda ya yi? Mu ne kaɗai masu local government wanda muke da musulmai, sauran Kiristoci ne. Panshin, Kanke, Kanam. Amma a Panshin akwai musulmai, a Kanke akwai musulmai. Sai ya je sai ya zazzaƙulo musulman da suke ciki. Sai ya ɗebi musulmai bakwai, sai ya ɗebi arnan guda uku, sai ya sa, sai ya ce oya aje. A nan kaga an taimaka ma musulmi. To irin waɗannan mutane masu focus su za ku je ku same su. Wallahi idan kuka je da a kungiyance, mu ga abin da muke so kuma ga abin da mutanen nan suke so. Idan muka samu waɗanda suke da orientation na musulunci, abu kaɗan, training kaɗan ne za mu ba su, shikenan an wuce wurin. So muna fatan wannan zai zamo ƙarshen magana ta. Abin da za a yi, yaran na yanzu gashi an zo an ajiye su, ana an yi camping ɗinsu, na tabbatar da sun samu abubuwa mai dama. To a yi amfani da wannan, kar a bar su a haka. A bi a cuccusa su a gwamnati. Lokacin da su ma Allah ya kai su suka zamo wasu, su ma za su zo suna ɗibawa. A lokacin ma ba ku za ku yi ba, su za su yi wannan aikin bi izinin Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu. Waɗanda suke a yaƙin akan Musulunci ya ci gaba, Allah Ubangiji ya taimake su. Mu da muke aiki ma Musulunci, Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake ku. Wannan abin da kuke yi, Allah shine kaɗai zai ba ku lada. Kuma kamar yadda na faɗa, na tabbatar da shugabanninku sun ji wannan koken nawa. Ina so, kuma kuna so, Najeriya tana so. Alhamdulillah.
Assistant Commandant Abdullahi Musa Ali daga rundunar Civil Defense, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi maganganu masu fa'ida matuƙa. A lokacin da yake gabatar da lakcan shi, sai muka samu halartar ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na ƙasa, wato shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Plateau, Sheikh Khalid Usman Khalid, tare da 'yan majalisarsa. Sheikh, muna barka da zuwa. Akwai tambaya guda ɗaya kafin mu miƙa abin magana ga mai gabatar da lecture ta gaba. Ya yi amfani da damar cewa shi wanda ya gabatar da lecture, Assistant Commandant Abdullahi Musa Ali, ya haɗa Turanci da Hausa. Don haka wannan ya rubuto tambayarsa da Turanci. A takbir! Kun san abin da yake faruwa? Ali ne ya ga Ali. Kun san Kanam cikin jiha, wace jiha take? Cikin wace jiha take? Plateau. Sheikh, da an mana haƙuri a amsa wannan tambayar don lokaci ba jira, insha Allah. Na ce wanda ya rubuto tambayar sa da Turanci ne. Ya ce, "My question here is, what are the benefits of security in our society?" Kila ko yana so ne ya ce, "What are the benefits of civil defense in our society?" But amma abin da ya rubuta, the benefits of security in society.
Assalamu alaikum. The benefit of security in our society. I told you from the initial stage that one of the primary function of security in Nigeria is protection of life and properties of citizenry. Gwamnati ta kirkire mu ne saboda mu ba da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a. Wannan in na batta a haka ta ansa dukkan wannan question. Sannan na biyu, ina son faɗa, in sake gaya muku wani abu. Duk abin da ka yi saboda Allah, wallahi Allah zai kawo maka mafita. Na ba ku guntun labari a nan, na ce muku shekara na 9 na yi ina wannan aiki. Da Allah ya tashi saka mun da alheri, 2005 ana wannan faɗa tsakanin Musulmai da Kirista a Plateau State. Sai ga Reverend Father, mene? Reverend Father ya zo ya bani appointment letter, ya ce gashi ka je aikin security. So duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah.
Now, Assistant Commandant Abdullahi Musa Ali, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, and we are really grateful for giving us that opportunity to come to us and deliver this expensive lecture to us. This is very expensive indeed, and we are really grateful. Kuma na fata tun daga shugabanni sun ji roƙon da ya yi, da idan za a ɗauki jami'an tsaro a dinga laluba cikin 'yan agaji ana ɗaukowa, domin an san a wurin za a samu tarbiyya ta ƙwarai insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana ga Assistant National Director, Training and Operation, Sheikh Ustaz Chief Imam Muhammad Sani Abubakar Mina, domin gabatar da laccan shi a daidai wannan lokaci. A takbir. Kafin yi magana ga malam, akwai wanda ya karɓi kayan jiya. Kayan wannan ya ce da lafiya, ya ce a kan ya kawo wannan kaya, ko ba ba kaya a wurin. Da zuwa ga aika da wani, aika da wani. Wanda ya karɓi kayan lafiya, ya kira da abin lafiya, lafiya zai ji daɗi. A kawo waɗannan kaya saboda ba masu kayan su. Muna ba da a shugaban na jihar Yobe tare da gwamnati a lokacin gona wata zuwa. A tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau muna 19 ga watanmu na 6, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad ɗan Abdullahi farin jakada daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da lissafi na Grigori, lissafin karɓar albashi, yau 21 ga watan 12 shekara ta 2024, a wannan gari na Bauchi da ake gabatar da wannan samina mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta wa waɗanda suka samu hatsari suka rasu a kan wannan hanya. Marasa lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muka rage, Allah ta'ala ya sa mu yi taron nan lafiya, mu tashi lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. An sanya ni cikin masu gabatar da lacca, amma sai aka manta ba a sanar da ni ba sai da safe jiya ake cewa zan gabatar da lacca. Da haka babu wani abu da aka rubuta, amma dai a yi haƙuri da ɗan abin da za a ji. Abin da nake so in yi magana shine arewacin Najeriya a jiya da kuma arewacin Najeriya a yau. Wace ce arewa ta Najeriya a jiya, kuma meye matsayinta, kuma meye matakinta, wane matsayi ta kai, kuma wace ce arewacin Najeriya a yau, ina take? Gaba aka ci ko baya? Wannan duka za mu ji mu gano dalili da matsalolin da suka haifar da wannan abu. Wai a yau arewacin Najeriya ta kai ana yi jan hankalinta, ya kamata a yi sana'a.
A arewacin Najeriya lallai akwai matsala. Wato idan ka ɗauko Najeriya ka kallace ta, musamman arewaci, ina mata kallon wata aya da take cikin Suratul Nahl. Ubangiji subhanahu wataala ce: "Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Wannan ayar da mu take, duk da ainihin dama an ce an saukar da saƙo, ba dalilin da yasa aka saukar, ana nufin abin da ya shafi duk wannan abin. Allah ta'ala ce: "Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna." Allah yana ba da misali da wata alƙarya, duk da ba nan ake nufi ba, amma tun da halin ya zama ɗaya mun shiga ciki. Kanat aminatan, ta zama amintacciya ce, mutma'innatan, tana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya'tiha rizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata da yawa, min kulli makanin, ta kowane sashi. Haka take tafiya a cikin wannan kima, a cikin wannan daraja, a cikin wannan mutunci, a cikin wannan izza. Fa kafarat bi an'amillah, sai ta butulce wa ni'imar Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju', Ubangiji ta'ala ɗanɗana mata, ya kwankwaɗa mata yunwa, ya sanya mata, ya ƙaƙaba mata rigar yunwa. Duk abin da aka sa maka da ƙarfi ba ka iya ci da shi, sai dai ka nemi wanda ya sa maka ka ci da shi, ka ci da. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah ɗanɗana mata, ya ƙaƙaba mata rigar yunwa, wal khawfi, ya kuma ƙaƙaba mata ainihin tsoro. Me dalili ne? Me dalili? Bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa, saboda abin da suke aikatawa. A baya wannan ƙasar ba ta da madogara, ba ta da inda ta dogara take ganin cewa da shi za ta kafu illa arewacin Najeriya. Duk abin da aka gina da gyaɗa da auduga da sauran abubuwa da ake samu na koko, da a nan akwai ƙwara ta ainihin kaɗai da ake ci, duk waɗannan tattalin arziki ne. Sannan ga dabbobi, akwai fata, akwai waye, akwai waye, akwai kaza. Asalin al'ummar ta tashi ne akan tsarin da aka yi mata, tsari na musulunci, tsari na kishi, tsari na zuciya da dogaro da kai. Kowane gida a wancan lokacin, ko suna da sana'a tasu ba suna ta gado, akwai kuma koyar da cewa lallai kowa ya tsaya akan kafafuwansa. Mu mun sani, idan ka tashi a gidanku a baya a wannan Najeriya, a wannan ƙasar tamu ta arewa, kana ɗan ɗagawa sai a ce an baka kaza, ga ta nan ka kula da ita. Wannan kazar an ce taka ce, idonka na kanta, kana lura da ita, a wayi gari tana yin ƴa ƙwai, tana haihuwa, ana kaza, sai a ce ta kai ga akuya. Idan ana cin kasuwa a ƙauyenku, a ce je ka ɗauki kaya ga wanda suka kawo kaya, ka shiga gari ka zaga, ka yi talla, ka samu na abinci. Wani ba abin da ya iya, ruwa zai ɗauka ya je cewar ainihin a mahauta ana nan ana bin, sai ya dinga ɗiban ruwa yana kai mahauta, ana wanke nama, yana samun abin sawa a aljihunsa. Idan aka zo sai a ce maka in ka kai ɗan shekara 12, sai a ce maka ya kamata ka samu gawaina. Me ake nufi da gawaina? Gawaina wannan wuri ne da ake ɗeba ma yaro a ce wannan naka ne. Bayan an je gandu an yi noma an taso, bayan sallar azhar ko la'asar, sai a ce kai kuma ka je gawainarka, an baka wannan wurin naka ne, sai ka je ka ɗan noma. Idan ka noma, abin da aka samu a wannan gonar sai a duba a gani me za a yi maka da shi. A haka muka tashi, a haka aka gina mu, a haka aka yi komai. Wannan sai ya sa kowa ya tashi da zuciya da tunanin neman na kai, baya mafarkin tunanin cewa yana neman wani abu, dan kafin ya zama wani abu din ma ya zama wani abu, ya fara samun wani abu. A wancan lokacin wahalarka kafin 'ya'yanka su ɗaga. Idan ka haifi 'ya'ya, misali ka kai 'ya'ya biyar sun kai 'yan shekara 12, 13, To yanzu ba sai ka yi sammakon zuwa gona ba, sai dai ka je ka duba ka ga abin da suke yi. In suka kai 'yan shekaru 20, kai ka huta yanzu, kawai ka zama dattijo, ko da shekaru ba su kai ba. Muka wayi gari za ka ɗabi 'ya'ya 20, gaba ɗayansu kai ne za ka yi ɗawainiyarsu, ka ba su ilimi, ka ba su ci, ka ba su sha, ka ba su komai. Tsakaninsu da kai ba wani abu da suke iyawa. Idan suka zo suka tarar da a gidan ma babu abinci, sai su je su cire kuɗin da ya isa a yi abinci a gidan, sai Indomie, sai kwai, su kaza, kawai shi kenan. Ba tausayi, babu tunani. Idan suka gama makaranta, kai ƙoƙari ka samar musu aiki. Idan suka gano kai matalauci ne, sai a nemi gida can nesa da inda kake, domin kada ƙannenka wata rana ba a yi abinci a gida ba su dame shi. To wannan matsalar da muka tsinci kanmu a cikinta, ko muka jefa kanmu a cikinta, na tabbatar da cewar a baya amanarmu da gaskiyarmu da tsarewarmu, wannan da ita ne Allah Ta'ala ya taimake mu. Zan ba ku misali, ba don yana da daɗi ba, amma dai tarihi yana da amfani don 'yan baya su sani. Lokacin da aka yi yunƙuri, aka shiri a ƙasar nan, aka ga cewar wannan arewar sai an gama da ita, sai an murƙushe ta. A ɗan ƙanƙanin lokaci, masu tawaye suka shirya, suka yi niyyar kace-kace da mu, da wartsaka mu, da ainihin lalata mu, saboda hangensu muna da rauni ta kowane ɓangare a tunaninsu. Amma sun kasa gane cewar a lokacin muna tare da Allah, a lokacin muna ganin girman Allah, a lokacin muna bin dokokin Allah, a lokacin muna da gaskiya, a lokacin muna da amana, a lokacin muna da tausayi, a lokacin muna da kaza, muna da kaza. Sai Allah Ta'ala ya ce ko tsallakowa ba za a yi a zo inda muke ba, a can za a yi rigimar, a can za a ƙare ta. Da haka dukanmu nan babu wanda zai ce ya ji ƙarar bindiga a lokacin da ana rigimar yaƙi a Najeriya. Duka waɗannan taimako ne na Allah, don mun tsaya ma Allah. Wallahi na sani muna ƙanana, muna ƙanana, na san wani abu da ke gwada amana da gaskiyar wannan al'umma. Wato kun san ana karɓar haraji. Wallahi idan an karɓi haraji a wancan lokacin, zuwa ake a zuba harajin kawai a zauren ainihin hakimi. Idan aka gama karɓar harajin, sai a ce mutane, wani ma yana dawowa gona ne, a ce zo ka taya mu lissafi. Sai a zo sai a ɗaura, a sa wannan tsabar kuɗin, a sa a kulle, a sa a kulle. Mutum bai da ko kobo, amma ko kobo ɗaya ba za a rasa ba. Saboda me? Saboda gaskiyarmu da amanarmu. A wannan ƙasar ne duk wanda yake shekaru 40 da suka wuce, idan 'yan kasuwa za su tafi Lagos ko wani wuri daga nan arewa, a buhu suke sa kuɗinsu. Idan aka je inda za a karya, sai kowa ya ɗauko buhunsa ya jefar a wurin mai shayi, ya tafi ya je ya sallah hankalinsa kwance, ya sha shayi hankalinsa kwance, ba tare da tunanin wani zai taɓa kuɗin nan ba, ba kuma mai cewa wannan jakarsa ƙarama ce, wannan tasa babba ce, ya canza. A buhu haka za a zubar da shi. Ka tarar da buhunan kuɗi a gaban mai shayi, ba wata matsala. A nan ƙasar ne, a wannan ƙasar ake wannan. To yanzu ka ɗauki buhun kuɗi yanzu da ranar nan a tsaka, ka ce kana son ka je zuwa masaukin da aka yi, ka ga abin da zai faru. To wannan ƙasar yanzu wanda suka tsaya a irin wannan matsayi, a irin wannan amana, a irin wannan gaskiya, a irin wannan cigaba, a irin wannan kaza, to yanzu mu ne muka dawo muka zama abin da muka zama. To wai a ina gizo ke saƙan ne? Laifin na waye? Na iyaye ne ko na gwamnati ne ko na su matasan ne, al'ummar gari? Wannan ita ce tambayar da ya kamata mu yi nazari mu ga wace irin amsa za mu bayar. Menene laifin, daga ina yake? Matsalar daga ina ta fito? Wani na iya cewa laifin gwamnati, tunaninsa kenan da amsar da zai bayar. Wani ya ce laifin iyaye, Tunaninsa kenan da amsar da zai bayar. Wani ya ce laifin matasan, tunaninsa kenan da amsar da zai bayar. To kuma tana iya yiwuwa wani ya ce kowa yana da nasa laifi. Kowa yana da nasa laifi. Lokacin da aka tashi tsaye, aka yi yunƙuri, aka ja hankalin mutane, da can a ƙarewan nan yaƙi ake da boko. Alhamdulillah, aka zo aka wayar da kan mutane, mutane suka fahimci amfaninsa, mutane suka fahimci fa'idarsa, mutane suka fahimci ci gaban da ake yi samu a ƙarƙashin wannan tsarin. Aka rungumi tsarin. To kuskuren da muka yi shine, da muka rungumi tsarin sai mu haɗa da tsarinmu. Idan muka haɗa da tsarinmu, to sai komai ya ƙara inganci. Amma duk wanda yake da nasa ya zubar da nasa ya kama na wani, to ya shiga uku. Abin da ya same mu, har yanzu ba mu da ‘yanci a ƙasar nan. Har yanzu bayi ne mu. Ta yaya za ka gane cewa bayi ne? Bayi ne mu har yanzu, ba mutane ne waɗanda aka bai ma ‘yanci cikakke ba. ‘Yanci ne irin an baka da dama an karɓe da hagu, abubuwa guda uku. Duk mutumin da ya zo ya ce ya ɗora waɗannan abubuwan guda uku nasa kan naka, to ina tabbatar maka da cewar wannan mutumin har yanzu kai bawa ne a wurin shi. Idan mutum ya ɗora addininsa akan naka, ya fifita shi akan naka, kana ƙarƙashinsa ko baya tare da kai. Idan ya fifita al'adarsa akan taka, kana ƙarƙashinsa ko baya tare da kai. In ya fifita harshensa akan naka, kana ƙarƙashinsa ko baya tare da kai. Yanzu kai kana da abin da ka gada na harshenka, in ka samu wani harshen sai ka haɗa da naka. To mu lokacin da muka samu wani harshe sai muga namu harshen ƙauyanci ne. Aka cusa mana cewar gidadanci ne, aka cusa mana cewa rashin basira ne, tare da cewar harshen ba shi da wani tasiri illa kawai don ya sauƙaƙa maka wurin magana, amma ba shi ne ilimin ba. Ilimi daban, harshe daban. Idan aka ce wannan ilimi ne, ana iya koyar da shi da kowane irin harshe, kuma a fahimci ilimin. To sai muka ɗauka mu yanzu namu harshen ba shi da ƙima, ba shi da matsayi. In ka ga mutum yana magana da harshensa, to gidansu ya zo ko anguwarsu ya zo, yana jin kunya a ce shi kamar shi, sai dai Turanci. Sai muka ɗauka cewa wannan Turanci shi ne kaɗai magana. Turancin abu ne mai kyau, amma baya nufin ka jefar da naka harshe. Aka ɗauki al'adunmu, muka zubar da al'adunmu gaba ɗaya. Mutane ne masu aikin rini, da wurin jima, da wurin kaza, da wurin kaza, dukkan su wannan su ne iyayenmu da kakanninmu suke ta yi. Da kuke ji ana cewa da matsayin gidadanci, kuma ba mu ɗauki na wa'ancan nan ba. Sai muka ajiye, ba mu da sana'a, ba mu da aikin yi. Kawai kai abin da ka ɗauka a yanzu kake jin in an haife ka a birni, ko Allah ya taimake ka a ƙauyen ku babanka ya sa ka makarantar boko, to kai fa yanzu babu dole fa, ba za ka yi noma ba, ba za ka yi kiwo ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, saboda a tunaninka da hankali da hangenka ka waye, ka yi karatu, yanzu dole ne kawai a zo a ɗauko ka a baka aiki, a baka ofis. Zuciyarka ta mutu, ba ka yi komai. Ka shekara 20 tun kana ciki babanka ke wahala yake ciyar da uwa tana samun abin nan, har yanzu ka kai shekara 20 ko 20 da wani abu, baka fara tsinana ma kowa komai ba. Da babanka zai rasu, bai wani amfani da kai masa a duniyanci, sai dai kawai ya haife ka. Kai ba ka karanta tarihin ire-irenka waɗanda suka ɗauki nauyi suka yi hidima akan iyayensu. To yanzu dai ƙarya ta ƙare, bori ya karɓo ka. An gane ko? Yanzu dai ko ka yadda ko kar ka yadda, ka san ba mu da inda za a ce gwamnatin ƙasar mu za ta ɗauke ka ta baka aiki. Wanda dai Allah ce da rabo zai kai. Tunda ai da a baya kan mutum ya gama sakandare a wannan ƙasar, in ya kai shekarar ƙarshe ya zama ma'aikaci. Gwamnati tana neman ma'aikata sakandare. Shekara ka ta ƙarshe, a wannan shekara an baka appointment ɗin cewar ka zama ma'aikaci.
Yanzu ka gama digiri baka da wannan, ka san tafiyar ba irin ta jiya bace. To abin da ne la'akari da shi, wato khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin, abubuwa biyar ba za su faru idan abubuwa biyar suna faruwa. In dai muka bari abubuwa biyar suka faru a cikinmu, to Allah kuma zai kawo wasu abubuwa guda biyar ɗin. Ma naqadul qaumul ahda illa sullita alaihim aduwwuhum. Mutane ba su warware alkawari tsakaninsu da Allah ba. Ali Na Mangi yana cewa tun kana ciki ka yi zance, kai da Rabbil Arshi ka ce za ka bi shi ku ga amince da ibada ta ba kai musu ba. Abinda muka ɗauka, abinda aka gina mu akai, abinda muka tashi akai shine musulmi mutumin kirki ne, mai tsoron Allah, mai amana, mai gaskiya, mai kaza, mai kaza, duk wata sirfa ta alkhairi ta musulmi ce. Kuma wallahi wallahi a baya kakanninmu ba su da karatun da muke da shi, ba su da ɗayan goman karatun da muke da shi, amma sun riƙe wannan siffar kuma sai Allah ya kare su, ya ba su kariya daga dukkan wata barazana, daga dukkan wani tanadi, daga dukkan wani shiri, daga dukkan wata kutungwila da za a shirya musu, sai da Allah ya tsallakar da su. To yanzu mun watsar da Allah, faɗa ya zama tsakaninmu da waɗanda suka fi mu makami. Ya zama faɗa tsakaninmu da waɗanda suka fi mu da san dabarun yaƙi. Faɗa ya zama tsakaninmu da waɗanda suka fi mu kutungwila da iya shege. Dama idan mutane suka bar Allah, to Allah sai ya bar su. Nasara tana hannun mai ƙarfi. Na gaya muku a baya yadda aka shirya ma arewacin Najeriya da yadda Allah ya tsallakar da ita, ya ba ta kariya, aka samu nasarar da ba a yi mafarkinta ba daga gare mu, suka samu ka tasgaro da rushewar al'amarin da ba su yi mafarkinta ba a wannan ƙasar. To yanzu gashi mun saki Allah, ba mu riƙe abin da aka ba mu ba. Tsari da Allah ta'ala ya ɗora mu a kai, mun ajiye shi, mun ɗauke shi gidadanci, mun ɗauke shi ƙauyanci. To yanzu an fuskanto mu da hanyoyin yaƙi. Wannan zaman da kake kai, zaman bin inuwa, zaman kashe wando, mutum ya zauna da safe da shi da inuwa sai dai su dinga canji. Tun tara ta rana ta fito daga gabas, inuwa tana yamma, yake tare da inuwar. Idan ta zo tsakiya sai ta fara komawa gabas, shi ma sai ya ja bencinsa ya koma gabas. Haka zai ke yi ta zama tare da inuwa, yana binta tana tafiya, yana sake binta. Ba zuciya, babu tunani, babu hangen ya kamata. Wani wallahi a cikin zaman banza da yake, da zai sa Qur'ani a gaba, wallahi zai haddace shi. To tun da yake idan mutane suka warware alkawari tsakaninsu da Allah na biyayya da ɗa'a da za su yi masa, Allah zai ɗora maƙiyansu a kansu. Ya ɗora maƙiyanmu a kanmu, maƙiyanmu na cikin gida, maƙiyanmu na waje, kowa ya zare takwabinsa. Mu kuma gashi ba mu da takwabin, an shirya yaƙar mu, ba mu da ainihin mafita. Za mu faɗa a gaba shi ne mafita, za mu koma ma Allah. Bayan wannan jawabin za mu yi bayanin yadda za mu koma akan matsayinmu. Ya ce ma hakamu bi gairi ma anzalallah, ba su bar yin hukunci da abin da Allah ya saukar ba, illa fasha fihim al-faqr, sai Allah ya watsa talauci a cikin su. Wannan Najeriya, bari mu ɗauko ta gaba ɗaya mu kallace ta a baya. Kamar yadda muka ce, hanyar da Allah ke bi ya gurgunta mutane ko ya karya su idan sun saba mushi abu ne mai sauƙi. Wannan ƙasar ita ce take riƙe kanta, ita ce take ɗauke da nauyin Saudiya kashi 50 cikin 100 a wancan lokaci. Saboda ba a gano mai ba, ba su da mai, ba su da wani abu, ba su da mai. Muna da gyaɗa, muna da ƙwara, muna da auduga, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, da ka muke taimakon su. A wannan yanayi da ƙasar take zaune lafiya, arziki ya yawaita, kowa yana da abin yi, Babu matsala a ƙasar. Saboda me? Gwargwadon hali. Ba wai Ƙur'ani aka sa a gaba ne maka shari'a da Alƙur'ani ba. Shari'o'in da alƙali ke yi bai wuce kashi 10 cikin rayuwarka na 100 cikin 100 ba. Idan kai tafiyar da tsarin da Allah ya ce a cikin kashi 90 ɗinka, to ina tabbatar maka za a baka sakamako da kulawa daga Allah daidai da wanda ya ba da 100 bisa 100, saboda yanzu ba matsalar ka bace. A karanta Alƙur'ani a yi hukunci ba matsalar ka bace, amma a yi adalci wurin aure, a yi kaza, a faɗi gaskiya, kada a ci amana, kada a yi kaza. Wannan yana jiran sai gwamnati ta shigo? In ka tsara amana, gwamnati ta ce dan me ka tsara amana? Idan ka zan baka ƙarya, gwamnati ta ce dan me? Idan ka zan baka zama tare da mutane, gwamnati ta ce dan me? Idan ka yi kaza, duk waɗannan abubuwan su ne magabatanmu suka tsare. Ba wai shari'ar musulunci ake musu ba, amma abin da duk suke iyawa sun tsare dokokin Allah. Sai Allah ya ce zan ba ku kariya daga dukkan wata barazana da abin da zai shigo muku. Wala zahara fihim al-fahisha illa fasha fihim al-maut. Bal zina bata bayyana ba kamar da ta kawa, sai Allah ya watsa mutuwar da babu kai babu gindi, babu gaira babu sama. Ku kallace mu a da idan mutum zai tari da budurwarsa da aka yadda zai aure ta, yana nan tana can, yana nan tana can, aurenta ba zai yi, iyayenta sun sani, iyayensa sun sani, amma suna nesa nesa da juna. A yau ya ake tsakanin saurayi da budurwa? Musulmi yan arewa, wani ma zai ɗauki kafa sai ɗora kan cinyarta, ko ta ɗauki kafa ta ɗora kan cinyarsa. Kuna ganin wannan abin ba komai ba ne? Kuna ganin bai da illa? Yana da illa. Shi yasa aka ce wala zaharat fihim fahisha illa fasha fihim al-maut. Yau ita ce ta koma da ya zama cewar mun fara saba ma Allah, sai aka fara samun ɗan fashi da makami. In kun taho a hanya sai su tare ku, sai su anshe kuɗin, sai su bar ku. Ana nan ana nan, ci gaba ya zo aka ce a mai da kuɗin banki, ba ruwanka da ɗaukar kuɗi, saboda ko an tare ka ba kuɗi, da an tare ka ba kuɗi iyaka ɗan tsaga maka wani abin nan haka, dan ba a san cewa kai ma kuɗi ba ne. Daga baya ka zo gane kai kuɗi ne, kai kuɗin ne ma, kai an kama kama da kuɗin, iyakar kuɗin da aka samu a wurin ka fashi da makami shi za a karɓa. Yanzu kuma kai ne kuɗin, iya kama ka da kuɗin da yake naka da na ƴan uwanka da na danginka, duk za a tattaro su a ce a kawo sannan a sako ka. Ya ce wala mana zakata illa bisanumul qatr, ba su hana zakka ba sai Allah ya kare musu ruwan sama. Alƙadru din ba wai ne cewa ruwan ya ragu ba, a'a, tsarin Allah shine ruwan na ni'ima ne, yana nan akan tsarin da aka yi masa. Amma abin da ake dubawa shine idan kuka saba ma Allah, sai Allah ya tattaro ruwan a dare ɗaya a kwanzama shi, ya rusa gidaje, ya rusa gonaki, ya lalata komai. Shikenan, maimakon ruwa ya zama ni'ima, ya zama muku musiba. Saboda haka ba da abin da Allah baya iya kama mutane, ba da abin da Allah baya iya kama mutane. Yace wala tabul kiyala illa muniba illa munat, wala tabul kiyala illa utiya bisinin, illa muni annabat wa utiya bisinin. Bas tauye ma'auni ba, ma'aunin nan kar ka ɗauka sai mai mudu a kasuwa. Kai ma da kake ma'aikaci na gwamnati ko kuma ma'aikaci na wani kamfani ko ma'aikaci na wani shiri da aka sa lokaci, kake saba ma lokacin, baka je lokacin da ya kamata ba, baka tashi lokacin da ya kamata ba, kana da hannu da ruwa, ka jawo duk bala'in da zai faru na ƙarancin abinci ko tsadarsa. Kana da hannu, kana da hannu a cikin wannan abubuwa. Saboda kan ce mikiyal ba ana nufin kada masu mudu da awo ko da sikeli ba, a duk wani abu da aka sanya mishi lokaci, aka yi masa alƙawari, to idan ka saba ka shiga cikin tadbirul mikyal.
Allah ce in aka yi haka zai kawo ƙarancin abinci. Wannan gaskiya ne. Idan an samu mutane da suka kai dattijai kamar irin waɗannan, da mu kuma ‘yan matasa matasan dattijai haka, ko za mu san cewa lalle Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗabi albarka. Nakan yawan ba da wani misali. Muna da wata gona ta kakanmu. Kakanmu limami ne. A wannan gonar, wallahi a wannan gonar muna noma buhun gyaɗa. A wannan gonar buhu 500 a wannan gonar, wallahi, 500 wallahi. Gonar tana nan ba inda ta je. Gonar tana nan ba inda ta je. Shekara 12 da suka wuce, da ƙaninmu ya noma ta aka samu buhu 40, sai da gari ya ansa. An samu buhu 40. Ana ganin ta yi albarka, gyaɗa ta yi kyau. Gonar da ake samun buhu 500, yanzu an samu 40, ana ta kuwa, wallahi yaron nan gyaɗarsa ta yi kyau, buhu 40 ya samu. Kuma gonar ce. Allah ya kwashe albarkar ya ƙi bayarwa saboda mun ƙi masa da'a. Mun ƙi masa da'a. Ya ce, "Wa ukhidhu bisinin," a kama su da yunwa. Yanzu ku dubi wannan ƙasar. A yau kana ji kana kallo, ba a hana abincin ba, ga abincin kana kallo a kasuwa, amma dole ka kwana da yunwa. Saboda tsadarsa ta sa ainihin ba yadda za a yi, ba za ka iya saye ba, kuma ba ka da zuciyar da za ka je ka yi noma. To kaga babu abin da ya rage sai sata. Domin ita yunwa kan ana da iyakar adadin da mutum ke iya haƙuri. Ana da limit ɗin da kake iya haƙuri da yunwa. In aka wuce wannan limit ɗin, to za ka nemar ma kanka abinci ta kowace irin hanya. Tunda shi dai ba zai ce dan baka da zuciya, shi ma bai da zuciya ya haƙura ba. To dukkan waɗannan matsaloli, abin da na shimfiɗa shine dama ina son a gane suwa suka jawo, mu muka jawo. Laifi akwai na iyaye, akwai na gwamnati, akwai na matasanmu a yau. Yanzu duk wannan al'ummar da kake ji yau ta zama wata tsiya. Iyayensu ne, mafi yawancin iyayensu ba su yi karatun zamanin ba, ba su yi wani karatun addini ba. Amma sun tsaya sun ɗora su akan hanya, sun ba su tarbiyyar da ta kamata, har suka zama mutane managarta. A yanzu zamani ne da dakatira da farafisa, zamani ne da ake yayin da dakta, dakta, doctors da kuma farfeso, farfeso. Amma kuma har yanzu mun kasa kawo canji na abin da waɗanda 'yan ainihin wato diploma su Sardauna da yawancinsu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi diploma yake da ita. Amma ka dubi canji da suka kawo ma ƙasar, saboda zuciyar tana da kyau, manufar tana da kyau, ku dubi yadda ƙasar ta ci gaba. Su Sardauna su suka gina ƙasar nan. Wannan refinery ɗin da ake ɗiban mai, duk duniya suka tattaro da gyaɗa da auduga da wane ne aka samar da wannan wurin. Yanzu wannan ƙasar kowa ya hau ba wannan ce a gabansa ba. Yana gudun a ce akwai wata hanya, akwai tattalin arziki a ƙasa, akwai gold, akwai kaza, amma in ya wahala ya shekara 4 ya gina hanyar da za a dinga samu, to yanzu ba shi zai zo zai ɗiba ba, wani ne zai zo kawai ci banza. A sakamakon kada ya ci banza, sai muka zauna kawai muka dogara da wancan abubuwan muke ta ci, kuma yanzu ga alamar ya kai inda ya kai. To idan aka yi wannan matsayar, kuma na a gani na an kusa kaiwa matsayar talauci ba da lalaci, an kusa kaiwa ko an kai matsayin kunci na rayuwa, an kai ko ba kai ba? Yanzu babu abin da ya rage illa abin da ake shine zage ni in zage ka. Talakawa su zauna su zagi masu mulki, su tsine musu albarka. Masu mulki su zagi talakawa, su ce ba su da nagarta. Wannan ita ce ake ta yi. Ba su da ikon su shiga cikin ku cikin kwanciyar hankali, don kar ku tayar musu da hankali. Aka wayi gari matasanmu wanda muke sa rai su ne za su ba mu kariya idan an tasar mana, suka zama su ne matsalar mu a cikin gari.
Su tada hankali sanda suke so su tayar, su bari a zauna lafiya lokacin da suke so a zauna lafiya. To idan an kai irin wannan matsaya, kowa ya gane uwar ubansa, ya gane ba mafita, ya gane an shiga ruwa iya wuya. Kafirai ma da suka ba arziki, da suka shiga ruwa suka ga ba mafita, sai suka kira Allah shi kadai, sai Allah tsamar da su. Ya san cewar idan sun fita za su koma, amma tun da lokacin sun dawo sun mai da al'amari gare shi kadai, to sai Allah ta'ala ya ba su kariyar da ake so. To irin wannan matsala ko mai kama da haka ta Allah ya sanya ma bayi su takunkumi, ya daɗe yana sa musu takunkumi. Idan an shiga cikin takunkumin Allah, to babu wani ɗan adam ko gwamnati ko wani mutum ko waye da zai zo ya iya fitar da mutane daga takunkumin nan. Dole in ana so a fita daga wannan takunkumin, ana so a fita daga wannan wahalar, ana so a fita daga wannan matsalar, ana so a fita daga cikin wannan damuwar, dole dole in ana so sai dai a koma ma Allah. Duk tsaurin kanmu ba mu kai mutanen Annabi Nuhu ba. Mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu yana gaya musu gaskiya, yana musu wa'azi, suka tattara suka watsar da shi, suka ci gaba da yin abin da suka ga dama, har Allah ya fusata. Da ya fusata ya ɗauki mataki a kansu, ya riƙe komai. To wallahi sai da ta kai ya riƙe mahaifa, an daina haihuwa. Akwai yanzu har yanzu ana ciki ana haihuwa ko? To sai da ya kai ya riƙe mahaifa ba a haihuwa, ya riƙe ruwan sama babu shi, ya riƙe kawai. Da kansu da suka ga uwar bari suka zo wurin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa yanzu dai mun gane ba za mu iya ba, faɗa da Allah bai yiwuwa, ya za a yi? Tambayar shi suka yi, ya za a yi a warware wannan matsala? Ina bakin zaren yake? Duk bakin zaren da ake laliba, in dai ba wannan ɗin ba ne, to ba za a fita ba. Duk a ɗauke mu a mai da mu jami'an tsaro. Matuƙar zukatanmu ba su da kyau, wallahi ba za a samu kwanciyar hankali ba. Nawa ne ake haɗa kai da jami'in tsaro a yi wata ɓarnar saboda zuciyar ba kyau? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna fil jasad mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. To yanzu na ji a jikina, ka ji a jikinka, ka san cewar akwai matsala. To ya za a warware wannan matsalar? Mutanen Annabi Nuhu da suka ji haka suka zo wurin Annabi Nuhu cewa ga matsala ta kai gaya, ya za a yi? Sai ce fa qultu astaghfiru rabbakum,
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Wannan ya nuna tausayi da rahama na Allah da kuma haƙuri da juriya irin na mai da'awa. Duk iskancin da suka yi, da suka zo wurin Annabi Nuhu, bai ce musu ku tafi kowa wuri ba, tsarin banza. Sai ce fa qultu astaghfiru rabbakum, ce ku je ku nemi gafarar Ubangiji. Istighfari ana yin sa ne da aiki da magana, ba wai ka ce astaghfirullah kana ci gaba da tsiyarka ba. A'a, kana sanin abu kaza da kake ka bari, kana neman gafarar Allah akan abin da ya gudana. Innahu kana gaffara, Allah mai yawan gafara ne. Sai Annabi Nuhu ya fara ba su bishara, ya ce yursilis samaa alaikum midrara, idan kuka tuba kuka koma zuwa ga Allah, Allah zai sakar muku ruwa yana mai yawan zuba. Wa yumdidukum bi amwalin, ya ƙara muku dukiyoyi. Wa banina, ya ba ku 'ya'ya maza zarata nagari. Wa yaj'al lakum jannati, Allah sanya muku gonaki. Wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku ƙoramu ko don masu sha'awar noman rani. Yace ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa ne kuma kwa neman nutsuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala? Laura kai ku yan uwa musulmi, musamman ku ɗan agaji, wallahi kowa Ko an sani ko ba a sani ba, Allah ya maka sutura, kana da laifuffuka, Allah bai bayyana ka ba, bai tozarta ka ba, amma kai ka san kana da shi, ka san inda kake saba ma Allah. Mai maganar ma ya san inda yake saba ma Allah. So kada rashin sanin mutane, ba san laifinka ba, ba su gano matsalarka ba, ya baka dama ka ci gaba da yin abin da kake yi, dan kana ganin ana ganin ka da mutunci, ba a san laifinka ba. Kar ka ɗauka wannan ka ci bulus, Allah ya san laifin, ya rubuta laifin. Kuma duk waɗanda suke ganin naka da kima ba su ne za su yi maka hisabi ba. Saboda haka kowa ya san laifin da yake. Haka ne? Duk wanda ya san baya laifi ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Yanzu kai baka laifi? Taka wanda ya san baya laifi ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. A'a, yanzu duk ba kwa laifi kuma ban ci abin da ke magana. Wanda ya san ba shi da mugun aiki, ba wani laifi da yake ma Allah, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Har yanzu ba ku fahimce ni ba. Abin da nake magana, abin da nake magana, duk wanda ya san a rayuwarsa babu ƙarya, ba cin amana, ba yaudara, ba saɓon Allah, ba gulma, ba kaza, duk waɗannan ba yi ko ɗaya, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Yanzu na yi wani karatu, a saurara, a saurara, saurara. Wallahi wannan abin na ji daɗin wannan jarabawar. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, ba ku za ku sharhi ba, ku bar ni. A saurara. Wato, kun san dalilin da ya sa da wannan tambayar? Ina son dawo da mu daga sabo zuwa ga daidai. Idan ana magana, ba wai kawai da an ce a ɗaga hannu a ce Allahu Akbar ka ɗaga ba. Menene ya faru aka ce a ɗaga hannu? Menene ya faru aka ce a ɗaga hannu? Da gangan na yi, dan na san abin da ku saba. Da an ce zai ku ɗaga hannu Allahu Akbar. Yanzu aka ce muku wanda bai yin ƙarya, wanda ya san tsakaninsa da Allah baya ƙarya, baya gulma, baya zagi, baya cin amana, baya kaza, duk wani abu na laifi ba ɗaya da yake yi bai taɓa yi ba, wane ne shi? Duk wanda ya san bai taɓa yin ƙarya ba, ko bai taɓa cin amana ba, ko bai taɓa yaudara ba, ko bai taɓa kaza ba, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Yanzu an gane? Yanzu an gane? An gane? To yanzu abin da nake so ka gano, ƙaryar da kake yi, da cin amana da kake yi, da yaudarar da kake yi, tana da hannu da ruwa da tsaki cikin jefa ƙasar nan cikin wannan halin da ake ciki, da kar ka ɗauka wasu mutane ne. Domin muna kasa ma Allah adalci, sai mu ɗauka cewar wayanda suke jagorancin ƙasar nan su kaɗai ne matsalar ƙasar nan, su suka jawo wannan bala'in, su suka jawo wannan musibar. In aka yi haka ba a ma Allah adalci ba, ba mu ma Allah haƙƙinsa ba. Ta ya za a ƙasa da take da mutane sama da miliyan 300, a ce saboda wasu mutane da ba su wuce miliyan 2 ba suna yin laifi, ba ma laifin, suna yin rashin gaskiya, ba ma rashin gaskiya, suna cin amana, ba ma cin amana, suna yaudara, ba ma yaudara, amma kuma Allah zai haɗe mu gaba ɗaya ya jefa mu cikin musiba ɗaya? Wallahi ba zai haka ba. Wallahi ba zai haka ba. Wallahi ba zai haka ba. Kenan mun yi tarayya ne, kowa da irin zaluncinsa. Zan faɗi wani abu da ya faru a wajen wata gwamnati, ba zan faɗi gwamnatin ba. An gane ko? Wato, wani ne ya ta zagin gwamnati, sai gwamna ya ce a kira shi. Da aka kira shi sai ya ce masa, "Da me ka zo?" Ya ce, "Da mashin ya zo." "Ina mai mashin?" Ya ce ya sallame shi. Aka ce a kira shi. Mai mashin zai wuce, aka kira shi, aka ce shigo. Sai aka ba shi kuɗi naira miliyan 1. Sai aka ce ka biya ma shi mai mashin ɗin ka dawo. Naira nawa? Miliyan 1. Aka ce ya biya ma mai mashin ɗin da ya kawo shi, shi ya dawo. Da ya tashi sai ya je sai ya ɗauki naira 5,000.
Sai bai mai mashin. Yanzu wannan ai na san ku talaka ne, talaka ne wanda yake sai da ya hawo ɗan acaɓa. Allah yake sai azurta ɗan acaɓa ne, sai aka bashi miliyan 1, aka ce bashi, sai ya ɗauki naira 5,000 ya bashi, ya saye wannan 995,000. Da ya dawo sai aka ce a kira mai mashin ɗin. Da mai mashin ya zo ya ce, "Nawa ka baka?" Ce, "Ranka daɗe, an kawo mini 5,000." Ce, "To je ka." Ya ce, "Na baka miliyan 1 ka bashi, ka ɗauki 5,000 ka bashi." Ya ce, "Akwai miliyan 10 da na shirya, da a ce ka bashi miliyan 1, kai 10 za a baka. Yanzu ka kawo wannan naira 990,000, ka ɗauki naira 5,000 ka wuce. Kuma in na sake jin muryarka zan sa a kama ka." Yanzu na ku gane wannan abin, ka gane wannan ɗan bambanci. Kuma yanzu a ƙasar nan a yau, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Ni limami ne kawai da kuke an faɗa a kuma gidan gwamnati. Muna da masallacin Juma'a a gwamnatin jihar mu, ni ne chief imam na wannan masallaci. Amma abin da nake so ku sani, abin da nake so ku sani, yanzu a ƙasar nan saboda lalacewar mu da nisan da muka yi, ko malami ka ɗauko ka sa a ɗaki, in ba ɗaiɗaiku ba, ka ɗauko ka ce ga naira miliyan 100 ka raba wa mutane talakawa, kai kuma ga naira miliyan 20 na taka, na rantse da Allah idan ka tattara ka samu, yanzu na bar abin da za su malamai, ai su ne mafiya tsarki a cikin mutane ko? To na rantse da Allah in ka samu malamin da ya raba naira miliyan 50 sai ka jinjina mushi. Wani 30 zai raba, wani ma ba zai raba ba. To idan wannan musibar ta ananiya da san kai da kwaɗayi da neman duniya ya kai har ya shigo gidan malamai, to ina ya rage bai shiga ba? Ya gama da gidan sarakuna, ya gama da ina, ya shigo gidan malamai, ya shigo ina, ko ina wannan kwaɗayin da ainihin san duniya ya shiga ya mamaye. Na rantse da Allah ba rashin sanin Allah ba ne ke damu, amma rashin yin aiki da abin da Allah ya ce shi ke damu. Karatu yana da fa'ida, shi ne gishirin zaman duniya. Amma duk sanda aka yi karatu babu aiki, babu abin da ake samu, sai kuma a baya. Zan ɗauki boko, ka ɗauki bokon ka gani. Yanzu duk muna da injiniyoyi, in ka ce a gaya maka, in ka nemi shugaban ƙungiyar injiniyoyi na ƙasa, aka ce injiniyas nawa muke da su, in ya gaya maka sai kai mamaki. Duk injiniyoyi ne har yanzu ba su allura ƙasar mu. Ba kuma ba basira ba ne, amma da yake dama ba ƙoƙari ake gina ba, in an dawo ƙoƙari ake a samu inda za a zauna a ci kuɗin al'umma. Wannan shi ne ke damun al'umma. Don haka ya ku bayin Allah, mafitar mu ita ce mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shi ita ce komawar kuwa da tuba da kuma ainihin canza ɗabi'unmu. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da ke samun kun ji Allah. Ma istigraqiya ce wannan. Ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, babba ko karama, tashin hankali ko menene, ko yunwa ko talauci, wa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannayenku ta gabatar ne. Kai, Allah ta'ala ce wa ya'fu an kaseer, yana ma kauda kai da yawa akan wasu abubuwa. Da za a yi muku keke da keke, ta da ta, to da wallahi ba wannan matsayar za a tsaya ba. Da yanzu taɓarɓarewar al'amuranmu ya wuce haka. Amma da yake Allah yana sa afuwa da rangwame, shi yasa muke tsaye a cikin irin wannan yanayin da irin wannan halin. Na yi tambaya, babu mutum ɗaya da ya ɗaga hannu ya nuna cewar shi A ƙashin kansa mai tsarki ne, mutumin kirki ne, ba shi da laifi. Dukkanmu kenan muna da laifi. Tun daga kan mai magana har mai sauraro, dukkanmu muna da laifi. Haka ne? Ke muke daga zuciya fito, kuma muka yarda cewar za mu tuba ɗin, za mu gyara halayenmu. A dalilinmu Allah na iya fara, a fara ganin haske, a fara ganin canji, a fara ganin wasu abubuwa. 'Yan zaman kashe wando, matasa kenan. Na ga kuna zaune haka. Na ce, to za a samo jari. Kai a baka 5,000 ka je ka sai yalo ka dinga sayarwa. Kai a baka 5,000 ka je ka sai makilin wanda ake kaza. Na ba maci ƙananan sana'o'i, ku je ku fara, ku nemi taimakon Allah. Sai suka ganni kawai a matsayin wani dolo, a matsayin wanda bai san abin da ke faɗa ba. Sai na ce musu, yanzu wane kaza, wane kaza yana da ainihin ya gama digirinsa na biyu, wane ne ya ɗauke shi ya je ya dinga masa rubutun receipt. Wannan wane ne ke masa rubutun receipt, wannan da ake ma rubutun receipt. Na ce wannan sana'ar da na gaya muku, na san lokacin da yake ɗaukar abu a tire, yake yawo, yake talla kwararo kwararo. Yanzu gashi ka gama digiri, ka gama ainihin masters, mutum ya zo ya ce, zauna nan ka dinga yi min rubutu, kana kai min kuɗi banki. Aikinsa kenan, yake biyan sa albashi a wata naira 100,000. Na ce da haka ya fara. Na dinga lissafa musu duk wasu hamshakan masu arziki da dukkansu. Wallahi, wallahi, na san lokacin da suke ɗaukar kaya a ka. Yanzu in na gaya maka a Minna dai, hamshakan masu arziki daga na ɗaya har zuwa na 50, zan iya gaya maka na san lokacin da yake yawo a ƙafa yake talla. Yau ga abin da Allah mai da shi. Kai kana nan kana riƙe da kwalin a banza, dama ba ka yi don Allah ba, ba ka yi don ka ce wa addini ya amfana da kai ba, ka yi ne don tunanin ka samu dama ka zama kwamishina ko ka zama ɗan kaza. Ba zai yiwu kowa ya zama kwamishina ba, ba zai yiwu kowa ya zama ɗan majalisa ba, ba zai yiwu kowa ya zama kaza ba. Ka je ka yi karatun da wannan mummunan niyyar, ka dawo ba aikin yi, ka tashi a tutar babu. Kai baka inganta niyya ba, da nufin cewar za ka nemi wannan ilimin inda za ka don ka taimaki addini, ka taimaki ƙasarka da wannan ilimin, ba da shi kai niyyar ba. Niyyarka shi ne ka ga masu wannan ilimin suna cin kasuwa, shi yasa yanzu duk wani ilimi da ya taso ake yayinsa, za ga kowa ya ɗebi ayansa ko ya zuba ciki, ba tare da la'akari ina ake da rauni ba. Yanzu an gano cewar ba mu da lafiya, kuma ba za mu samu lafiya ba. Ba mu da lafiya, ba za mu samu lafiya ba sai mun koma ma Allah subhanahu wataala. Wata rana wani yaro na ji rauni, sai aka ce a ɗaga ƙafar haka, a je a yi allurar tetanus ko? Na ce Allah yana biya mutum kariya gwargwadon yadda yake. Mu kuma muna yara, idan muka yi rauni sai a ɗebi ƙasa sai a maka. Ba za ku san wannan ba, matasa. Ƙasar muke ɗiba sai a maka akan ciwon, sai ta tsobe jinin, shi kenan sai ya warke. Yanzu kuma ita ce an yi za ta kar ta taɓa, akwai tetanus. Ina son ku gane, in ka bi Allah sai Allah ya baka kariya daga dukkan wata musiba. Ban ce tetanus ɗin ƙarya ba ne, amma zalika mablaghuhum min al-ilm. Yanzu za ka je ka cimma mutum a daji inda dabbobi su sha ruwa, wani ma sai ya kore kashin dabbobi ya sha ruwan. Ana samu ko babu? Kai yanzu ka je ka sha wannan ruwan, asibiti za ka. Saboda tsarin Allah shine zai bai mutum kariya gwargwadon irin damar da ya bashi. Don haka ina son ku sani, warakar mu ita ce komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annabawa da yawa sun kira mutanensu lokacin da al'amura suka taɓarɓare, lokacin da abu ya rikice, aka kasa gaba, aka kasa gane baya. Duk wani mai dabara da ilimin dabaru ko na fita daga kunci ko na kaza, sai ya zo ya gwada ilimin nasu aka samu abu, saboda abin daga Allah ne.
Daga Allah ne. Yanda ka san idan mutuwa ta taho za ta makure mutum, babu wanda ya isa a duniyan nan, duk yanda ya kai da son shi, hana wannan mutuwar ta ɗauke shi. To haka idan aka saba ma Allah, Allah ya kama mutane, dabaru da hikimomi ba za su iya sawa su fitar da yanayin da suke ciki ba. Dole sai sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka ya ku bayin Allah, ina kiran mu da babban murya, mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu yadda za mu tuba, mu yadda za mu gyara halayenmu, mu yadda za mu koma mu zama cikin hali na nagarta. Wallahi idan wannan muka kudurce ta a zuciya, ko da bom ya faɗo ya kashe mu, ina tabbatar muku wannan itikadin, wannan niyyar ta isa ta warware tsakaninmu da Allah in mun je kiyama. Lokaci yayi. Dan haka abin da nake gaya mana shine, a ƙarshen magana ta shine, abin da duk aka ta magana shine, kowa ya je ya nemi abin yi, kowa ya je ya nemi abin yi, kuma ka daina zarmewa, ka daina zarmewa. Don cikin abin da ya dame mu shine zarmewa, wato rashin bin abubuwa sannu a hankali. Yanzu nan na fara, yanzu nake so in ji daɗi. Kai an ɗauko ka an ce ka zo ka kama mutum a kasuwanci, ya shekara 20 yana cin garau-garau. Yanzu an ɗauko ka kai bana-banan nan ko bara, yanzu ka zo ka tarar da an sa masa cinyar kaza ko ƙirjin kaza, kai kuma an kawo maka shinkafa da mai da yaji, ka fara cewa kai mutanen azzalumai ne. Ya ɗauke ni sai ka ga shi an sako masa ƙirjin kaza ya zauna yana ci, wai sai za a kawo mun garau-garau saboda rashin imani. Rashin imani. Ya shekara 20 yana cin garau-garau, har ya tara abin da kai ma za ka zo ka ci garau-garau ɗin. Amma duk da haka ba maka arziki a alkhairi ba, saboda kawai shi ya ci cinyar kaza, kai ma yanzu kake so ka ci cinyar kaza. In ya ɗauka shadda mai kyau, kai kuma ya baka irin sabis ɗin nan, wato aka baka wata ɗan riga ka, sai ka koma kana ta zage-zage. Ina fatan Allah subhanahu wataala shirye da mu, ya ba mu ikon gyara halayenmu, ya ba mu ikon tuba, ya kuma tausaya mana, ya karɓi tubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.